نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Juma'a, 9 ga watan 5, hijiran manzon Allah alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 31 ga watan 10, miladiya ta aiwa Annabi Isa dan Maryam alaihi wasalam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, na babban malami Imam Nawawi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shiga barta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. A satin da ya gabata mun ƙara shababi na 257, babin da malam ya karanta da muharancin annamimanci. Wannan insha Allah za mu tashi babi na 258. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantar manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantar manzon Allah alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce babun nayu an naqal hadis wa kalamin nas ila wulati al-umur idan lam yada ilayhi raja kal khawf al mafsada wa nahwa. Mala Imam Nawawi ya ce babin da zai hana mu ɗaukan maganganun mutane zuwa ga shugabanni in ba buƙatar haka ya kasance ba, kamar tsoron wasu suna faɗin wasu magana da zai kawo matsala ma al'umma da kwatankwacin shi. Mala ce ƙalar Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wala ta'awanu ala ithmi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya wajen sabon Allah da wuce iya. Kashe wannan aya na karantar da mu ne cewa in ka ga wani yana aikata abinda sabon Allah ne, sabon Allah dai yana so cikin al'umma, cikin babin da ya gabace shi. Hadisi na farko, wanda shine hadisi na 1539.
Daidai ba.
An Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi da gurin Abdullahi ibn Mas'ud, Allah shi ƙara masa yadda. Qala, ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya mici Allah ya tabbata a gare shi ya ce, la yablughani ahadun min ashabi ala ahadin shay'an wa inni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana salimu sadr. An karɓo hadisi da gurin Abdullahi bin Mas'ud, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah ya mici Allah ya tabbata a gare shi, wanda shi ne babin da malam ya kulla cewa hani game da ɗaukan maganan mutane zuwa wajen shugabanni in ba buƙatar haka ya kasance ba. Buƙatar haka da zai kasance shine mutum ya kasance Yana kitsa wani makirci ma al'umma wanda zai cutar da al'umma. To wannan ana ma buƙata ne ka je ka faɗa ma shugabanni domin su ɗauki mataki a kai shi. Amma irin maganganun da za ka je ka rinka faɗan maganan da za ka ɓata tsakanin shugaba da mabiyansa, wannan haramun ne a karantarwar musulunci. Kuma wannan ɗabi'un ya zama ɗabi'u ne a yau na 'yan siyasa, a ɗauki maganan wannan don a haɗa wannan da shugaban, har shugaban ma ya ƙurice shi. Wannan haramun ne a karantarwar musulunci. Wannan hadisi da Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzo Allah tsaya mishi Allah tabbata gare shi, ce kar wani ya zo min da labarin da wani maganan wani ko min kashin sanni, fa inni uhibbu an akhraja ilaykum ana salimu sadr. Ni na son fita zuwa gare ku, shigo in fito daga gida zuwa wajen ku, zuciya na a sake, ba ni jin ƙaiƙayin wani na gan shi. Malai ce rawahu Abu Dawud wa Tirmizi. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisin da Imam Tirmizi. Malashan Muhammad Nasiruddin Albani ya ce akhrajahu Abu Dawud. Abu Dawud ya fitar da hadisin a lamba hadisi na 4860. Imam Tirmizi shi ma ya kawo hadisin a lamban hadisi na 3896. Babban malamin hadisi a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar da hadisin a silsilatul hadisi da iba cewa hadisin bai inganta ba, duk da ma'anarsa yana da kyau amma bai inganta ba. Kun ga ilimin hadisi kenan. Shi mai littafi ya kawo hadisin a matsayin hadisin ya inganta, alhali kuma bai inganta ba. Wannan kuma ana iya samu a kowane yanayi. Da ga hadisi wani shi fahimtansa yana ganin hadisin ya inganta, alhali kuma bai inganta. Akwai wannan misalan da yawa. Akwai hadisin da manzo Allah yana cewa la salata liman la wudu'a liman la yaqra bism la wudu'a liman lam yazkur isma Allah alayhi, la wudu'a liman lam yazkur isma Allah alayhi. Babu alula ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce hadisin da ifi ne, amma kuma ya inganta. Ko sama da shekara 700 Ibn Hajar al-Asqalani ya ce hadisin da ifi ne. A yau kuma malaman da suka yi ta haƙiƙi ma Bulugul Maram sun ce hadisi ya inganta. Akwai hadisi kamar irin abgadul halal ila Allah at-talaq, wai halal din da Allah bayi so yake ki shine saki. Kaga wasu malamai sun inganta, amma hadisi ne bai inganta ba. Kamar hadisi ikra'u ala mautakum yasin, ku karanta ma gawawakin ku suratu yasin, bai inganta ba. Akwai malaman da suna ganin ya inganta. A wannan ilimi ne mai zaman kansa, ilimin musalawar hadis. In mutum bai sani ba sai ga kawai kamar idan mutum ya ci abinci ne ya koshi, kawai sai ya rinka ce wannan hadisi ya inganta, wannan bai inganta ba. A ba haka ba ne, ilimi ne mai zaman kanshi. Alimahu man alima, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani. Ina fatan mun fahimta. Na'am. Malaci a sharh, sharhin hadisin, qala al muallif, mawallafin littafi, ذكر المؤلف رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين. Malam Salihu Usaimin ya ce, mai shari kenan, mawallafin littafi Allah shi masa rahama, ya ambata a cikin littafin Riyadus Salihin, babun nahyi an naqd al hadis, babun da ya hana mutum ya ɗauko magana ko ya ɗauko labari wa kalamun nas da maga ko maganan mutane ila wulatul umur, zuwa wajen shugabanni majibintan al'amarin mutane, idza lam yada alhajati ila zalika, in ba bukatan haka ba ne ya kasance. Ya ne bukatan da ya kasance? Shine kamar yadda ne bayani, samu wasu mar suna kitsa makirci ma al'umma, ko suna kitsa da je su yi sata, Ko suna kitsa dajin su aikata wani aika-aika. To wannan in ka faɗa mu shugabanni za su iya ɗaukan mataki. Wannan ba gulma ba ne, ba annamimanci ba ne. Ina fatan mun fahimta, hakan ma ya dace. Na'am. Malam Salihu Usaimin ya ce, ya'ani hazal bab, abin da yake nufi a wannan babi, arada al-mu'allif bihi rahimahullah alla yanqala nas ila wulati umur kalamun nas wa awalin. Ba a san mutane su ringa ɗaukan maganganun ƴan uwansu da halullukan da suke ciki zuwa ga shugabanni, idza lam yada alhajati ila zalika, in ba an buƙaci haka ba. Kaga wani ya shiga cikin wani mummunan yanayi, bai da abin da zai ci, sai ka je ka faɗa ma wani shugaba daga cikin shugabanni. Ka san idan ka faɗa mishi zai share masa hawaye. Wannan da ka je ka faɗa ba haramun ba ne. Ina fata mun fahimta. Ko kuma ka ga wani ya gagara biyan kuɗin jinyar da za a yi mishi, sai ka zo ka faɗa don a taimaka mishi. Wannan ba kayi abin da ba so ba, da kayi abin da ma ake so. Wa ta'awanu alal birri wa taqwa ko wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya wajen aikin da zai kai ku aljanna da kuma tsoron Allah. Wannan abu ne mai kyau, amma da dama za a samu a yau wayannan ɗabi'un ba shi ba ne muke yi. A wani na Allah Allah ya ga asirin wani ya tono, je ya da al'umma. Wani yana Allah Allah su yi magana da wani ya ƙara gishiri, ya je ya faɗa ma shugabanni a ɗauki mataki a kan shi. Sai a ga kawai shugaba ciyaman ne, gwamna ne, yana fushi da wani wanda bai san ma abin da ya mushi ba, wani munafiki da ya je haɗa tsakaninsu. Kuma musamman yanzu a social media, daga da a yanki maganar malami a je a jona da wani magana, ko a ɗauki watan wani malami a ga yana aikata wani abin da bai dace ba. Kaga wannan kuskure ne. Mu Najeriya ne ba mu da tsari, tsari ne kwata-kwata ba mu da shi. Eh, amma yaushe mutum ma zai ɗauki magananka ba ta da izinin ka ba? A ƙasashen da suka ci gaba ne, ba ta da izinin ka ba kawai ɗauki hotonka, a bai isa ba. Ya ɗauki magananka ya yada ba ta da izinin ka ba, bai isa ba. Ballantana ƙara maka magana a ina. Ko mu ma Najeriya din, saboda wanda suke wannan ɗauke-ɗauken suna ganin ba za a kai ƙaransu kotu ba ne. In an kai ƙaransu kotu, akwai kuɗin da sai an yi musu haraji sun biya. In mutum bai ce ka ɗauke shi ba, kar ka ɗauke shi. In mutum bai ce ka yada maganar shi ba, bai dace ka yada ba, balantana ka ƙara masa ko ka rage mushi, kai editing ɗin wani daga cikin maganganun shi domin kai black painting ɗinsa a idanun al'umma. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ko da a duniya ba a ɗauki mataki ba, ranar tashin alƙiyama sai Allah ya ɗauki mataki. Shi ne Allah zai yi hisabi. Don haka mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala.